A ina muka tsaya? Farko za ta tashi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a tsarin littafai masu kama da shi wanda Imamu Malik ya wallafa. Muna addu'a Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Shehu Ismail Idris da kafawa fiye da shekara 43 da suka gabata. Allah ji malam ya sa ya huta. Sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako da kariya, ya taimaki dukkan masu taimakon wannan addini na musulunci da ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari. Allah ya ba mu ladan ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu.
Muryar yana fita biyu, malam. Biyu yake fita.
To, aiki na aikin waye kuma wannan? Yawwa, ku gyara masu aiki. To, muna ƙara addu'a Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Abin da muka sani, Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau 22 ga watan Rabi'ul Akhir 1444 bayan hijira, daidai da 16 ga watan 11 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To, makon da ya gabata mun yi bayani akan iflas, fallasa, shine aka ɗauka da Hausa ake cewa fallasa. Kuma mun yi bayanin yadda ake yi in ta ɗauro. Dama musulunci tsarinsa ba cuta ba cutarwa. Ba a sanya iflas a shari'a ba don a cutar da kowa ko don a walakanta kowa ba. Ana so kowa ya bi umarni na shari'a. Wanda ya ɗau bashi, in lokacin biya ya yi, ya biya. In ba shi da abin biya, a zo a yi bayani, a ƙara sa wani lokaci, kuma ba tare da an ƙara masa ko kobo ba. Ba kamar yadda wasu bankuna suke yi ba, in baka biya ba, to uwar kuɗi za ta yi ta haihuwa, ‘ya'yanta ma su yi ta haihuwa, ƙarshe har ka zo ka kasa biya gaba ɗaya. A musulunci, idan mutum ya kasa biya kuma aka fahimci yana da kaddarar da za ta iya biya, to idan masu bin bashi sun kai shi gun shari'a, Za a tsaye da dukkan abubuwan da yake yi na harka, a yi lissafi abin da ake buƙatar guda ɗaya a bar masa ɗaya, kamar gidaje, kamar motoci da riguna masu kyau yana da su da yawa, sai a bar masa waɗanda zai amfani da su kawai. Riguna kamar guda biyu, ɗaya. Idan kuma yanayin garinsu akwai tsananin zafi da tsananin sanyi, a bar riguna daidai da irin wannan yanayin. Akwai rigunan sallar Juma'a da na Idi, akwai kuma na sauran rayuwa, sauran kwanaki. Ta wannan shine abin da ake yi, a sai da sauran a biya basussuka. Idan za su biya basussuka a biya, idan ba za su biya basussuka ba, kowa a bashi gwargwadon percentage na bashin da yake bi. Mai bin 100,000, idan rabi-rabi za a biya, a bashi 50,000. Mai bin 50,000 a bashi 25. Mai bin 10,000 a bashi 5,000. Shine tahas. Kun gane jama'a? To wannan shine abin da ake yi a shari'a. Kuma mun karanta cewa idan mutum aka zo aka yi taflisi ga mutumin da yake bi bashi, da ya je wurin sai ya ga a ga rigar da na bashi bashi ba a taba ta ba, ga ta nan da kyanta, to fa huwa ahaqqu biha min al-ghurama, shi ya fi cancanta da ita fiye da sauran masu bin bashi, a bashi rigar. To idan ya samu kuwa fa yadi ne har an yanyanka shi za a ɗinka riga da wando, to nan ma shi ya fi cancanta a bashi kayansa. Jama'a mun gane? Ina ga kamar muraja'a ne a darasin da muka yi. Sannan darasi na gaba. Na gaba kuka ce ko? Mun kai ƙarshe? Anya, me wa'ayun in mun kai ƙarshe? Me wa'yun? A ai na tambaye ka wa'yun, akwai wa'yun a cikin ƙarshen. Me wa'yun? Kamar zuciyata ta ce ba a kai ƙarshe ba. Na'am? An kai? A to ba riƙe ba. Ni ga inda nake ganin kaman a nan muka tsaya, mu tashi a wurin kawai. Qala malikun fa amma ma bi amina silai, za ku ga yana nan kusa da ƙarshen. Ana wasu tsira biyar ne sai ita a sama, wato daga ƙarshe zuwa sutura biyar ko shida. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, amma abin da aka sayar na kayan sayarwa, allati lam yuhdith fiha al-mata al-mubta'u shay'a, wanda mai sayarwa bai farar da komai ba, mai saya kenan, al-mubta'u mai saya, illa anna tilka sil'a nafaqat mun yi nan, sai dai kayan sayarwa ya sayar naira 10,000, da aka zo zai kama a wurin ba su bin bashi da ake bi bashi, a lokacin ta zama 12,000. Ba za ce ai 10,000 ka sayar, saboda haka 10 za a baka ba. Kun gane jama'a? Wa baina an na'am, a bashi za a baina an yusallimu ilayhi sil'atahu, ko da ya mika masa kayansa da aka sayar masa 10,000, yanzu 12,000 ne. Wa in kanat sil'atu qad naqasa thamanuha, idan kuma kuɗinsa ya ragu, an sayar 10,000 yanzu 8,000 ne, fallazi ba'ahu bil khiyari, wanda ya sayar yana da zabi, in sha an ya'khudha sil'atahu wala taba'ata lahu, idan ya so ya karɓi kayansa ba abinsa, baya bin kowa bashi, ya zama takwas, ba zai ce saura biyu tunda a lokacin ya sayar 10,000 ne. Jama'a ana gane karatun nan? Eh, Wala tabayata lahu fi shay'in min mali gharimihi, ba za a bi shi komai ba daga cikin dukiyar da mai bin yake bi bashi. Fadhalika lahu, ya samu yayi wannan, ya samu dama. Wa in sha'a an yakuna ghariman min al-ghurama itahas ko yuhasu, idan ya so ya zama daga cikin masu bi bashi, to shi ma a yi masa tahas. Idan kuɗi ba zai isa ba, dama tahas ake yi bi haqqihi, wala ya'khudhu sil'atahu fadhalika lahu. Idan tahasa za a yi, ya bar abin da ya gani, kayansa da ya gani, a yi tahasa, ya ce ba zai ɗau kayan ba, a yi tahasa, la'alla kayan ya faɗi da yawa, yana ga idan an yi tahasa watakila ya fi masa. Fadhalika lahu. Wa qala malikun fi man ishtara jariyatan aw dabbatan fawaladat indahu, wanda ya sayi wato kuyanga ko dabba, fawaladat indahu, sai ta haihu, kuyanga ta haihu, bayan an yi wa mai sayarwa, wanda ya saya fallasa, thumma ko aflasal mushtari, mai saya ya fallasa, fa innal jariyata, to wannan kuyanga, aw dabbata, ko dabbar, wa waladaha, da ɗanta, lil ba'i'i, na mai sayarwa ne, illa an yarghaba al-ghurama'u fi zalika, sai dai idan masu bin bashi sun yarda, fayuqunahu haqqahu kamilan, sai su bashi haƙƙinsa cikakke, wa yumsikuna zalika, su kuma su riƙe kayan, su riƙe wannan kuyangar da ɗanta ko dabba da ɗanta. Lalle mun yi nan. To ina fata an gane. To sai gaba, ma ya juzu minas salaf. Mun yi matashiya da cewa as-salaf da salam ma'anansu wancan a wancan wuri, a sai da kaya, kayan babu shi, lokacinsa bai yi ba, saboda buƙata da mai kayan yake yi ta kuɗi, sai ya sayar, sai a yi kwana, a ɗauki ranar da za a kawo kayan, a yi kwana 15 zuwa sama a kawo masa kayan. Kuma mai sayan, bal mai sayarwar da kayansa bai nuna ba, misali in mai nuna ne, zai ƙaddara cewa ko zai ɗauka a kansa cewa ya ɗauka ala zimmatihi, ba wai zai la'akari da gonar ba ya ce zan biya ka da amfanin wannan gona, a'a, ba yadda ba, ya ce zai biya kawai. Saboda ka idan gona ma ta lalace, ka nemo a wata gonar ko a wani garin ko a wata kasuwar ka zo ka biya. Don ta yiwu ka kaddara cewa zan sai da abu kaza in biya, ko kuma zan kawo maka kayan na gona kaza, to sai wannan amfanin ya lalace na wannan gona, kenan ba za ka biya ba. Shi yasa ba a yadda ya kaddara cewa zai biya da amfanin gona kaza ba. Ko kamfani, ya haɗa kamfani na sarrafa wani abu da ake sarrafawa, ya gama komai, abin da ya rage masa kawai ya siyo transformer, ya haɗa wuta, a ci gaba da aiki. In ba wannan za a yi aikin? Sai ce to jama'a, dama ina aikin nan, kaddara ce ta sa na zama haka, kuma kun san dama ina yi, yanzu dai transformer ne kawai ya rage min, saboda haka wa zai ban kuɗin shinkafa ko kaza na trailer kaza? Ba fara aikin ba, watakila da ya yi abin ya yanke, kenan an san yana yi, to sai a bashi kuɗi, shi kuma ya kawo kaya, a bashi kwana ƙaranci 15 zuwa sama, ko wata ko wata 2 ko wata kaza, ya kawo wannan kaya. Wannan shine salam, shine salaf. Amma a wannan babin salaf Bashi, dainu, ƙardo. Mun gane jama'a? Ya sha shi yasa na yi bayanin wancan din ai. Haddathani Yahya an Malikin. To kafin nan kuma mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar akan ɗaukar bashi. Ya ce baƙin ciki ne da dare, ƙasƙanci ne da rana. Mun sha faɗan wannan magana. Idan mutum yana bin sa bashi, yana da imani, ya dinga mafarki, ya dinga baƙin ciki in ya farka, ko ba haka ba? Idan gari ya waye kuma ya kasa bin wata hanyar, wannan ma kaskanci ne, ce an yabi nan akwai mai bin sa bashi. To amma duk da haka idan ta ɗauro, halan ne a yi bashi saboda buƙata ta rayuwar ɗan adam. Sannan wanda duk ya ba da bashi, to ya ba da bashi don Allah, don taimakon ɗan uwa, kar ya ba da bashi don kuɗinsa ya haihu a yi masa ƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya faɗa cewa wanda ya ba da bashi lokacin biya ya yi, ba biya shi ba, ya yi haƙuri, Allah zai ba shi kowane kwana ɗaya, zai ninka masa wannan kuɗin sau biyu. Idan mutum ya ba da bashi lokacin biya ya yi, mai da ake bin bashi ba yi da kuɗi ba, Allah ya ce wa in kana zu usratin fa nadratun ila maisara. Idan mutum ya kasance ba shi da abin biya, to ai masa jinkiri zuwa samun wadatar sai biya. To idan ka yi wannan, kowane kwana ɗaya idan kana bin sa 100,000, to kowane kwana ɗaya na jinkirin da ka yi masa, Allah zai baka 100,000 sau biyu. Kenan ba ƙaramar garaɓasa ake samu ba a wurin taimako don ba da bashi. Sannan shi kuma wanda ake bi bashi lokacin biya ya yi, to shi kuma ya yi ƙoƙari ya biya. Idan lokacin biya ya yi bai biya ba, to shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azzalimi ne. Matsalul gani zulmun, taurin bashin mawadaci zalunci ne. Saboda haka kowa an faɗa masa nasa. Shi mai kuɗi kar ya ba da bashi don ya yi ƙari, shi kuma mai wanda ake bi bashi idan ya samu ya biya. Jama'a, in aka yi haka ba taimaki juna ba. Idan ka biya, wani ma in ya zo sai a bashi. Haka ne? Idan ka ƙi biya, wancan ya ƙi biya, wancan ya ƙi biya, to ɗayan biyu za a yi: ko dai ya hana don ga wasu kuɗaɗe can ba biya shi ba, ko kuma ya tabe wa kowa da kowa har kuɗin nasa ya ƙare. Ɗayan biyu ne dole. Ina fata an gane. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: استسلف رسول الله صلى الله عليه وسلم بكرا، فجاءته ابن من الصدقة. قال أبو رافع: فأمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقضي الرجل بكره. النبي صلى الله عليه وسلم ya nemi rancen wato maraƙin raƙumi, maraƙin raƙumi, bakra. Kenan ana iya ba da bashin dabba, ko ka karɓi bashi ka kyautar, ko ka yanka, ko ka yi meye, amma an riga an san ɗan wata nawa ne ko ɗan shekara nawa ne, da irinsa aka fi so ka biya. Amma in ka ba da wanda ya fi shi, nan ma ba komai, kamar da za mu gani a gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi bashin maraƙi na raƙumi minas sadaqa, kuma na zakka ne da aka kawo. Na faja'adu iblun min sadaqa, Sai raƙuma suka zo masa na sadaka, zakka ana tarawa, ana tarawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi bashin maraƙin raƙumi, yana karɓar zakka, yana karɓar zakka. Sai Abu Rafi ya ce, amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aqdi ar-rajula bakrahu. Abu Rafi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce in je in biya mutumin da aka karɓi bashinsa na maraƙin raƙumi, in ɗauka daga cikin raƙuman sadaka in bashi. Faƙultu, sai na ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, lam ajir fil ibli illa hamalan jamalan khiyaran ruba'iyan. Ya je ya duba, ya duba, ya duba, ya ga babu raƙumi daidai da irin wanda ya ranta, sai dai raƙumi babba zaɓaɓɓe wanda wato ruba'iyyansa haƙoransa suka tsiro. Ruba'iyya, ka san kana da haƙori kashi nawa? Ya suna haƙoran mutum? Da na gaba, da na tsakiya, da na ƙarshe can. Ta ruba'iyya. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a'atihi iyahu, ka bashi shi wannan ruba'iyya wanda ya fi nasa da muka karɓa, a je a biya shi da wannan. Fa inna khiyaran nasi ahsanuhum qada'an, domin zaɓaɓɓun mutane su ne waɗanda suka fi kyautatawa wurin biyan bashi. An ba da bashi ba da alkawarin a yi maka ƙari ba, ba da alkawarin a baka wanda ya fi naka ba, mai biya ya ga zai iya biyanka da wannan, ba laifi ka karɓa, ko ba laifi ya bayar. Yayi? Wa haddathani Malikun an Humayd ibn Qais al-Makki an Mujahid annahu qala istaslafa Abdullah Ibn Umar min rajulin darahima. Dan Umar Abdullahi ya karɓi bashin dirhamomi a wurin wani mutum, thumma qadahu darahima khairan minha, da ya tashi biya sai ya biya shi da dirhamomi da suka fi wannan kyau, wato giredi giredi ne, giredi giredi. Ko masu da auduga sun san grade 1 da grade 2 kaza, amma duk sunansu mai auduga. To haka dirhami. فقال الرجل يا أبا عبد الرحمن هذه خير من دراهم التي أسلفتك. Yace ya baban Abdurrahman, wannan ai an kawo min abin da ya fi naka fiye da abin da na karɓa bashi a gunka. Faƙala Abdullahi Ibn Umar, qad alimtu, ya ce ai na san wanda na bakan yafi wanda na karɓa. Kuna ji jama'a? Walakin na nafsi, ko walakin nafsi, wato in ka ce lakin Allah, amma lakinillahu, lakin Allah walakinillahu, walakinillahu. Idan an ce lakinna aka yi masa shadda, to fataha zai yi a gaba a matsayin ismu inna ko ismu lakinna, ismu lakinna. Idan kuwa aka ce lakinillahu, to nan kuma lakinna ba ta yi aiki ba, Allahu mutada, Allahu mutada. Ba kun ce a riƙa ɗan yi kaɗan kaɗan ba. Lakin nafsi bi zalika tayyibatun, ya ce na mun bashi abin da yafi nasa, amma lokacin da muke bayarwa zuciyarmu da tsarki kas, mana da son ranmu.
Ba tilasta mu yayi mu bashi wanda ya fi nasa ba. Faƙa malikun la ba'sa an yuqbida a wani wasu an la ba'sa bi an yaqbida ko yuqbada. Wanne ne anaku? An yuqbida. Ba laifi ai a karɓi man aslafa shay'an min al-dhahabi aw al-wariqi aw al-ta'am aw al-hayawan mimma aslafahu dhalika afdalu mimma aslafahu. Babu laifi ga wan a karɓi mafifici fiye da wanda aka bayar bashi, zinari ne, azurfa ce, abinci ne, dabba ce, duk ba laifi. Kamar yadda muka karanta a baya irin biyan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Idza lam yakun ala shartin minhuma, in dai ba sharadi tsakanin mai ba da bashi da mai karɓar bashi. Idza lam yakun zalika ala shartin minhuma, in dai ba sharadi tsakaninsu cewa kai ni zan baka bashi amma sharadi kai min ƙari ko ka bani wanda ya fi na wanda na baka, to haramun ne. Aw adatan, ko kuma al'adar garinsu duk wanda ya ba da bashi sai ya kawo fiye da abin da ya karɓa, to nan ma haramun ne. Kun gane jama'a? Fa in kana zalika ala shartin, idan an yi da sharadi, aw wa'yin, ko kuma alƙawari, wa'yu alƙawari, wa'dun, aw adatin, ko kuma al'adar garin haka take, fa zalika makruhun wala khayra fihi. Wannan mamnu'un, hananne ne, la khayra fihi, babu alheri a cikinsa. Mun gane? Qala wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, dalilin wannan kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qada jamalan ruba'iyyan khiyara makana Bakrin istaslafahu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biya raƙumi zaɓaɓɓe wanda haƙoransa ruba'iyya suka tsiro, saboda zaɓaɓɓe kuma a matsayin ƙaramin raƙumi da aka bashi bashi. Wa anna Abdullahi Ibn Umar istaslafa darahima, kuma Abdullahi dan Umar ya karɓi bashin dirhami, faqada khairan minha, ya biya fiye da wannan da ya karɓa. Fa in kana zalika ala tibi nafsin, idan dai wannan an yi da daɗin rai, minal mustaslifi, daga wanda ya karɓi bashi, walam yakun zalika ala shartin, kuma hakan bai kasance akan sharaɗi ba, wala wa'yin, ko kuma alƙawari, wala adatin, ko al'adar garin haka, kana zalika halalan la ba'sa bih, wannan ya kasance halal ne, babu laifi ayi haka. Jama'a muna ji? Muna ji? Muna ganewa? Yana shiga? Yana zama? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Wannan takardar ne.
Takardar soyayya ne. Ya ke shi da na san abin da za ka yi. Ba za kowa.
Ni ana tana fara mutuwa ina ga sama
Yana hawa.
Kar ya manta da litin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imam Malik ya wallafa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a tsarin littafai da suka yi kama da shi. Allah ya gafarta masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya. Muna addu'a Allah jikan mu'assisi na wannan ƙungiya, ya kai rahama kabarinsa da sauran malamai da suka gabata. Jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir da dukkan mataimaka masu taimaka wannan addini da dukkan nau'i na taimako. Muna addu'a Allah ya sanya albarka a rayuwarmu, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To mun tsaya inda aka ambata mana abin da ya halatta na ɗaukar bashi da kuma biya. Ana so ka biya bashi kamar yadda aka baka, amma in ba ka bayar da sharaɗi ba, idan mai biya ya kawo abin da ya ɗan fi naka ko a suba ko a wani adadi, to wannan ba komai in ba ƙa'idar garinku ce haka ba. Idan ƙa'idar garinku ce haka, to haramun ne ka karɓa, domin Allah ya hana. Shine asalin riba kenan. Ma la yajuzu min as-salaf. To nan kuma abin da bai halatta a bashi. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب قال في رجل أسلف رجلا طعاما. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce a bayanin mutumin da ya karɓi bashin abinci, al'an yutiyahu iyahu fi baladin akhar fakarihahu ko fakariha. Za a baka bashi a Gombe, amma ka cewa ɗan Gombe da ya baka bashi sai ya je Kano ya karɓa. Kaga kenan idan sai ya je Kano ya karɓa, wa zai biya kuɗin mota daga Kano zuwa Gombe? Kaga a nan wato shari'a ta hana. Kariha ay muni'a ko mana, shari'a muni'a, an hana a shari'ance, domin ana so yadda aka bayar ko yadda aka karɓa a bayar haka, ba tare da an ɗorawa mai karɓar bashi wata wahala ba, ba tare da an ɗorawa mai ba da bashi wata wahala ba. Ina fata an gane, baladun da baladun dole akwai wahala kafin a ɗauka a kai garin. Ya ce ƙalar ulama'u shurita an ya ƙadiyya fi baladin akhar wa kana lihamlihi mu'na lam yajuz. Idan akwai ɗawainiya kafin a kai garin, akwai ɗawainiya tsakanin nan da Kano ko babu? To in haka ne bai halatta ba inda aka karɓa a biya bashi a garin, li'annahu ziyadatun, wannan ƙari ne, an gane ko? Wa in lam yakun lihamlihi mu'na jaza. Idan babu wata ɗawainiya, to ko da akwai bambancin gari ba komai. Misali a ce kyauta ake kawowa, kaga ba wanda zai sha wuya a cikinsu, to ya halatta. Amma kuma abu ne ai mai wahala a ce yau da kullum ya zama haka. To dai in ba wata ɗawainiya da aka ɗora wa wani ba laifi don gari ya canja. In ba akwai ɗawainiya to haramun ne. حدثني يحيى عن مالك ko فكره ذلك عمر بن الخطاب رضي الله عنه. عمر ya hana a biya bashi a wani gari daban don in akwai ɗawainiya, ko da motar zai shigo ya zo ya biya. Wa qala fa ayna al-hamalu, yani hamlanahu. To ina ɗawainiyar ɗauka da shigar da shi mota ko wani abu da kawo shi garin, to ai akwai wahala ko? To wannan wahalar haramun ce kenan. Wannan yana nuna mana kar ka ɗorawa mai baka bashi ka ce ka bashi bashi a Gombe, amma in ya tashi biya sai ya kai maka Kano. Wa zai biya kuɗin kaiwa Kano? Shine to ka ƙara masa. Kuna ji jama'a? Wa haddathani Malik annahu balagahu anna rajulan ata Abdullah Ibn Umar fa qala ya Aba Abdurrahman. Wani mutum ya zo gun Abdullahi dan Umar ya ce ya baban Abdurrahman, kunyan dan Umar kenan, inni aslaftu rajulan salafan, na baiwa wani mutum bashi, washtaratu alaihi afdala mimma aslaftuhu, amma na sharɗanta masa fiye da abin da na bashi, ya kawo wanda ya fi nawa da na bashi. Faqala Abdullahi Ibn Umar fadhalika riba, wannan ita ce riban ma, ba wai tana cikin riba ba, ita ce ribar. Na'am.
وشرطت عليه أفضل مما أسلفت.
Na sharɗanta masa fiye da abin da na bashi. Zan baka, na baka 10,000, ko kuma mu ce riga ce ko abinci buhu ɗaya ko buhu kaza, amma da sharaɗin za ka bani fiye da abin da na baka. Kun gane jama'a? Sai ce ai shine ribar ma. Kuna ji kalmar huwar riba ya sha bamban da huwa minin riba. Shi ne riban ma, dama ƙarin ba shi ne riba ba. Ƙala fa kaifa ta'muruni ya Aba Abdurrahman? To in riba ne an hana, to da me zaka umarce ni ya baban Abdurrahman? Fa qala Abdullahi as-salafu ala thalathati wujuhin. Bashi fuska uku ne. Salafun tuslimuhu ko tuslifuhu turidu bihi wajh Allah. Na farko, bashin da zaka bayar Kana neman yardar Allah. Falaka wajhullah, to ka samu yardar Allah. Allah ya ba mu yardarsa. Wa salafun tuslifuhu turidu biha wajha sahibik. Bashin da zaka bayar kana neman yardar abokinka da ka bashi bashi, wataƙila ce kai mutumin kirki, ya ƙara son ka saboda ka bashi bashi, don haka ka bashi, ya sha bamban da wancan. Falaka wajen sahibik, to ka samu yardar abokin naka, dan duk wanda aka bashi bashi to an taimake shi. Wa salafun, da na uku, bashi na uku, salafun tuslifuhu li ta'khudha khabithan bi tayyibin fadhalika riba. Da bashin da zaka ba da mummuna kana neman mai kyau, ka ba da tsohuwar masara, tsohon wake, duk ƙwari sun shiga, ka ce kuma an kai sharaɗi darajarsu ba ɗaya ba a gun sayarwa, ka ce in an tashi kawowa dole a kawo maka sabon wake mai kyau ba ƙwari. A nan shi ne riban ma ya yi ko bai yi ba? Ƙala fa kaifa ta'muruni ya Aba Abdurrahman? To dai yaya za ka yi da ni wannan maharam? Ƙala ara an tashukka sahifata. Abinda za ka yi, wannan agreement da aka yi da rubutun da aka yi da takardar, ka yayyaga ta. Fa ina baka mithla alladhi aslamtahu qabiltahu. Idan ya baka daidai da sharadin da kuka yi, karɓi. Wa in aqaka duna alladhi aslamtahu, idan ko ya baka ƙasar da abin da ka bashi, fa akhadtahu, kuma ka yadda ka karɓa, ujirta, an baka lada. Ya baka bashi mai kyau, ka karɓi bashi mai kyau, da ya tashi dawowa da shi sai ya dawo da wanda bai kai naka daraja ba. Ujirta, kai ai mai kuɗi ne da ka ba da bashi, Allah zai baka lada. Yayi. Wa yana zaka afdala mimma aslaftahu tayyibatan bihi nafsuhu fadhalika shukrun shakarahu lak. Idan kuwa ya baka fiye da abin da ka bashi da daɗin rai, ba da tilasci ba, to wannan godiya ce ya yi maka ita. Jin daɗi ne ya kawo fiye da abin da ka bashi a kyau. Kun sani abubuwa akwai matakai na kyau, ko riga ce, ko abinci ne, ko dabbar ce, akwai matakai daban-daban. In ma shekararsu ɗaya ko watanninsu ɗaya, in dabba ce za ka talar wata ta samu kiwo sosai ta fi nama fiye da wacce ba ta samu kiwo sosai ba, amma watanninsu ɗaya. To idan ya zo ya baka fiye da abin da ka bashi, to godiya ya yi maka. Walaka ajru ma anzartahu, to kana da ladan jinkirin da kai masa. Mana kenan lokacin biya yayi, ka ƙara masa lokaci ba tare da ka ƙara masa komai ba. Yayi. Wa dathani malikun an nafi'in annahu sami'a Abdullahi Ibn Umar yaqul man aslafa salafan, wanda ya ba da bashi, fala yashridu illa qada'ahu, to kar ya sharɗanta komai sai dai biyan abin da aka bashi kawai, banda ƙari. Yayi. Wa dathani malikun annahu balaghahu anna Abdullahi ibn Mas'ud kana yaqul man aslafa salafan fala yashtaritu afdala minhu. Yace wanda ya ba da bashi Kar ya sharɗanta sai an kawo masa fiye da wanda ya bayar. Wa in kana qabdatan min alafin fa huwa riban. Kai koda damƙi ɗaya ne na ciyawa, ciyawar dabbobi, alaf abincin dabbobi, koda damƙi ɗaya ne na ciyawar dabbobi ƙarin, to wannan riba ne, fa huwa riba, to riba ne. Ku gane jama'a, inda an sharɗanta masa ya kawo ƙari, ko da kaman ciyawar dabbobi ne damƙi ɗaya aka masa sharaɗi ya ƙaro, to an ci haram. Qala malikun: al'amru al-mujtama'u alayhi indana anna man istaslafa shay'an min al-hayawan, wanda ya ba da bashin wani abu na dabbobi, bi sifatin wa tahliyatin ma'lumatin, aka siffanta dabbar yar bana kaza, ko ba haka ba? Aha, aka tabbatar da ita, wa tahliyatin, da kuma ado iri kaza. Misali, ka karɓi bashin doki da adonsa kaza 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 kaza, alkhairul musawwamati ne, mai ado, mai alamu da kyau. Kun ga an ce abu uku, abu uku ba a ƙure masa ado: da doki, da gida, da mota. A yau gwargwadon kuɗinka, gwargwadon shagalinka. Motar ku iri ɗaya da wane, amma wani ta fi tashi masa a miliyan 5, wani ta tashi a miliyan 10, kuma duk za su je inda za a je. Doki ma haka, gida ma haka, ka gina ɗaki biyar, wancan ma haka, kuma ɗakunan girmansu ɗaya, amma na wane a kaza, na wane kuma a kaza, gwargwadon yadda kake so haka za a yi maka. Fa innahu la ba'sa bi zalika, to ba laifi ai hakan, a siffanta irin kyansa da adonsa, in na ado ne, to a sharɗanta a kawo irinsa, la ba'sa bi zalika. Wa alai an yarudda mithlahu, da wajibi a dawo da irinsa. Kun san bambancin ariya ko ariya ko ariya? Aro ya sha bamban da as-salaf ko dayin ko qarab, domin aro za ka karɓa ne ka yi amfani da abin, shi ɗin ne za ka dawo da shi. Amma mutumin da ya karɓi bashin kuɗi ya je ya sayi bukatarsa, ai ba wannan kuɗin da lambarsa iri ɗaya zai kawo ba, ina zai gan shi ma, amma misalinsa zai kawo. Ina fata an gane, shi ne bambancin bashi da aro. Kuma kowanne yana da nassinsa na shari'a, kuma yana da lada. Ba kowane mutum ne yake da komai ba. Yanzu haka wani gina akan cangami kawai, sai dai ya bar gidan. Eh. Abawa. To in an kasa sai a ɓangare waye Allah ya maka albarka malam. Ka waye waye waye. Matoni za ka tona rami a ƙasa ka kafa wani abu. Kowane gida yake da wannan? A to ni dai a gida na ji. Kun gane jama'a? To saboda haka shari'a ta shar'anta aro. Malamai suna fassara wa yamna'una al-ma'un akan aro.
Suna hana aron makai, abin duk da ake kwantena ko wani abu na amfani yau da kullum, ba kowane gida, wallahi wani akan rariya zaga-zaga a gidan, saboda wannan ba za a yi masa burabusko ba yau. Haka ne? To saboda haka shari'a ne, lada ake samu akan wuka ko musilla ko bida ko lauje ko yaro ba kiwa. Illa ma kana min alwala'idi, abin da ba a ba da rancensa ko bashinsa sai ku yangu. Fa innahu yukhafu fi dhalika adh-dhari'a ila hilal ma la yahillu fala yasihu ko fala yasluhu. Ba a ba da bashin kuyanga domin ana jin tsoro zai zama tsani zuwa halatta haram. Yace ya karbo bashin kuyanga, zai iya zuwa ya sadu da ita, kuma ya tashi kawowa ya kawo wata kenan, ko kuma ya bai da ita, don ya halatta abin da ka ƙara ka karɓa bashi. Kuna ji? Idan ka ga dama, watakila ka karɓi bashin doki, kace za ka je Bauchi ka dawo, in ka dawo kuma insha Allah ƙarshen wata za ka biya shi. Sai ka ga ka je Bauchi ka dawo lafiya lafiya, ba abin da ya samu doki. Sai ka ga kuma ba ka da bukatarsa, za ka iya mayar da shi wannan dokin, mai shi kuma ya karɓa, ka samu lada. Jama'a mun gane? To nan ya ce bai inganta. Wa tafsiru ma kuriha min zalika, ƙarin bayani akan dalilin karhancin ko hani, an yastaslifa ar-rajulul jariyata, abin da aka hana mutum ya karɓi rancen kuyanga, fa yusibuha, zai iya zuwa ya sadu da ita, ma badalahu, abin da ya ga dama yayi da ita. Kun gane? Thumma yarudduha ila sahibiha bi'ainiha, ya maida ita itan da ya karbo, ya ce zai mayar, ya mayar. Fa zalika la yasluhu, wannan bai inganta. Kun gane jama'a? Wala yahillu, bai halatta. Walam yazal ahlul ilmi yanhauna anhu, ma'abuta ilimi ba su gushe ba suna hana yin haka. Wala yurakhisuna fihi li ahadin, ba sa yin rangwame ga kowa akan ya karɓi bashin kuyanga. In gane jama'a? Sai ya ce ƙarin bayani kenan. Ƙalal jumhur wa Malikun wa Shafi'i, jamhurin malamai, kunzumin malamai, da Imamu Malik da Imamu Shafi'i rahimahumullah, suka ce li'annal furuja, domin farjoji, la tustabahu illa bi nikahin, ba sa ko ba a halatta su sai da ɗaurin aure. Kun gane ko? Bi aqdin lazimin, ƙulla aure yanke mai tilastawa. Wal qardu laysa bi aqdin lazimin, shi kuma qardu dainu kenan da salafu, ba kulli ne yanke ba. Li'anna al muqtarida yaruddu min ko yuruddu ma sha'a, yawa zai mayar da abin da ya so ne, ba dole sai wannan ba. Fa ashbaha al jariyata al mushtarata bil khiyari wala yajuzu wada'uha bi ijma'in. To in haka ne ko bai halatta ya sadu da ita sai in saya yayi, ko aure, ko ya saya, ko kuma ya mallaka ta hanyar da ake mallaka, ko kuma ya aura a gun mai ita. To nan kuma in ya sadu da ita, saduwa ta halal ce, amma in an samu ƴaƴa kuma ba nasa ba ne, na ubangidanta ne ita baiwar. Yayi Ma yunha anhu min al-musawamati wal mubaya'a, abin da aka hana na tayi da kuma ciniki, abin da aka hana. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يبيع بعضكم على بيع بعض. Kar ɗayanku ya yi ciniki a kan cinikin ɗan uwansa. Wannan mun sha bayani ba'da tarakuni wa taqarubi, kamar neman aure ne, kar la yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi wa la yasumu ala sawmihi. To haka sayarwa akan sayarwa ɗan uwanka ko saya akan sayan ɗan uwanka haramun ne. Kamar yaya? Wanda ya zo ya saya aka sayar masa, ko kuma aka yi tarakuni zuwa gare shi za a sayar masa, ka zo kai ɓata ciniki ka ce, "Nawa ne ka sayar masa?" Ya ce, "Na sayar masa 10,000." Ya ce, "A karɓi da shi kai, zan baka 11." Tsakanin ɗan adam da kuɗi. To ɗayan nan faɗa maka sai ta jayi, sai ya yi haram. Sai ya ce ya su kai ga mai 11, zan karɓi mai 10, sai ya karɓa. Haram. Wannan kayi ƙari kenan. Ina fata an gane. To haka kuma wanda ya sai kaya, ya saya an masa tarakuni ko kuma taƙarubi, an kusa a sayar masa ko kuma an sayar masa, ya ce zan je gida in kawo kuɗi, zan je gida kawo kuɗi. Sai wani makwabcin mai wannan kantin ya ce, "Kai, ya aka yi ne?" Ce, "Na sai kaya ne a nan, zan je gida in ɗauko kuɗi." Ya ce, "Nawa ka saya?" Ya ce, 10,000. Ya ce, "Haka mai masa, zan sayar maka 8,000." Kuna ji jama'a? Shi ma kaman wancan haram ne. Haka ɗaurin neman aure a shi ma haka ne. Matukar an yi tarakuni da taƙaribi, to haramun ne wani ya shiga wannan neman auren. Amma fi awwalil khitba, farkon nema, ya halatta kowa ya gwada sa'arsa, ya gwada rabansa. A nan kuma kafin a yanke shawara, kar a bar abin a mai da shi wurin gwada ƙarfi, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, iyaye su ƙi yanke shawara don a yi ta ba ‘yarsu kuɗi. Ba a so ya ɗau lokaci jama'a. Amma farko kafin a yanke shawara halal ne. Idan aka yanke shawara kuma a hana kowa zuwa. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Illa idza ajaza lahu al-awwalu aw kana al-awwalu fasiqa. Sai dai idan na farkon ya ce gashi an tarakuni da komai da komai, wance je ya gyara daki ko ya gyara gida, ko an ce je nemo sadaki, ko an ce kaza, ba a ce an bashi ba, amma an yi wannan kalmar. To idan ka san wanda aka yi haka da shi fasiki ne, to ka shiga kai ma. Za a ceto ta daga fasiki. Muna ji jama'a? Ko kuma na farkon ne ya ce, "Haba, je shiga kawai," shi ya ba shi dama ya shiga, ya halatta. To idan ka zo ka nuna fin ƙarfi ka shiga ba da yardar wanda aka yi masa tarakuni ba, ka nuna ƙarfi ka shiga ka ƙwace ta aka ɗaura aure da kai, ya za ka yi? Jama'a kuna ji? Yaya za a yi? Yadda za a yi a nan shi ne, shi wanda ya nuna ƙarfi ɗin nan ya aure ta, sai aka ce sai ya je ya samu wancan, ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka ga ƙaddarar Allah kawai da ta yi, Allah ya sa dai rabona ce, saboda haka ina neman Yafiyarka ka yafe min. In kai ne za ka yafe masa ko? A matsayinka na mumini. Shari'a ta ce ya nemi ya yafe masa. Idan ya yafe masa shikenan abu ya zama normal. Idan ya ƙi, istaghfar Allah, ka nemi gafarar Allah kawai ku ci gaba da zama da matarka, amma dai ka san baka kyauta ba, kuma baka cikin mutanen kirki da za a riƙa yabo, ko ba ka ba ne jama'a? Amma dai ba a ce maka auren bai yi ba. Idan abin da ake so a nuna maka aure yayi, amma ka zub da mutunci, baka cikin mutanen kirki da za a kira su shaida. A to shi ya sani. Jama'a mun gane wannan. To insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu ci gaba zuwa jami'ul buyu'i, sannan kuma sai qirad, sannan kuma mun shiga wasu harkoki ne na dukiya, amma shi kuma wanda ake cewa qirad ko mudaraba. Al-qirad aw al-mudaraba. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Allah ya ba mu iko ya fahimtar da mu abin da ban fahimta ba, ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai tambaya? Wa alaikum assalam. Na'am. Ina ji alai.
Cikin darasin da muka yi ɗazu, akan maganar misali ina bin zai bashi ₦10,000.
Na'am.
Ba da kuma na da baya 50,000. Ba na zai na dubu 10,000.
Eh.
Sannan muka buƙaci kuɗaɗen mu babu.
Babu.
Sai aka ce to a duba da kadarorinsa. A sayar da wasu abubuwa a ɗan bar wasu kaɗan kaɗan.
Eh.
Ni mai 100,000 a bada 50,000.
Yawwa.
Mai 50,000 a bani 25.
Eh.
Mai 10 a bashi 5.
Haka.
Sauran kuɗaɗen namu za mu sake rubutawa da goma.
Yana nan akan zamana.
Suna na kansa.
Eh. Kuma kana ji? Kuma ba ku ne masu, kana ji Alhaji? To na ga ka raba abin biyu kuma.
Na dawo.
Ba kai ne mai yin hakan ba, hukuma ce. Kai ba ka da iko ka ce don kana bin mutum bashi ka sayar da kayansa. Hukuma ce mai yi ta hanyar sosai, wajibi ne. Ai in aka yi haka, in kai haka, ai yaƙi za a yi ma wata ran. Ai ka shiga ka yi hukunci da kanka kenan. Dole hukuma ce za ta ce an buga gwanjo a kan kayan wane kaza da kaza da kaza a sayar. Kuma za a sayar da daraja da kima a wannan ranar, farashin abin zai kai nawa. To mai saya ya zo ya saya, ba kamar yadda bankuna suke a karya farashi, a da daraja za a saya. Saboda haka hukuma ce mai yin wannan, ita ce kuma mai rabawa. Yanzu bayan da muka yi cewa idan ka samu kayanka a ciki, za ka ce kai ka fi cancanta, ai ba kai za ka ɗauka ba, hukuma ce za ta baka, amma shari'a dama ta ƙayyade cewa a baka. Yawwa, yawwa, alhamdulillah, amin, amin. Akwai wani? Wa alaikum assalam.
Batun bashi da aka ce ba zai ba da bashi ba zai ɗora wa mutum ba biya ba.
Eh.
To, mutum ya ba da bashi kuɗi a hannu haka. Na zo na kawo masa kuɗi a hannu. Sai ya ce sai zai sa masa a POS, POS kuma yana biya.
Eh, ba kyau.
Shi ma yana daga ciki.
Yana ciki, yana ciki, sai dai idan kana ji, kana ji na, sai dai idan sa kuɗi a POS ɗin shi ne mafi kuɓuta. Mafi kuɓuta, misali a ce ka ba da bashi kuɗi a hannu, amma yanzu idan za a biya ka hatsari ne a baka kuɗi a hannu. Babu haɗarin ko?
To ba kyau. Da akwai ƙari, an ƙara masa. Na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe. Amin.
Ƙarin bayan da ake nema a hadisin da muka fara karantawa na yau. Ina ka samu Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bashi
Maraƙi raƙumi.
Kuma sai aka ce an kawo masa raƙuma na sadaka.
A tare dama a cikin garke aka je aka ɗauko.
Sannan kuma sai ya ba da kuɗi.
A je a ɗauko a biya.
A biya.
Na'am.
Ana karanta da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya karɓar zakka. Shi da ke buƙatar bayani.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ce baya karɓan zakka ba, baya cin zakka aka ce ba. Aya to ai ba ci yayi ba. An karɓi bashi, an yi wa al'ummar musulmai hidima. Yanzu wa zai biya? Wanda ya karɓi jagoran. Ta wace hanya zai biya? Ya jira an kawo zakka don a raba musulmai, ya ce a je a ɗauko a ciki a biya. Na ƙarshe.
Akaramakalla, idan mutum ya bani bashin kuɗi, sai na je na yi kasuwanci, daga ciki sai na ga wasu abubuwa na marmari irin su tumatir, su doya, sai na siyo na mara isani, bayan na zo na biya shi kuɗinsa.
In ba cin hanci kake bashi ba, ba komai.